To bari ka gani dai kafin malam bawa ɗin ne ya zo in gudu. Ni kam na gudu, Allah ya ji kai.
Ina tilo? Ban san shi ba. Za ka ci ubanka.
An me?
An bar ma takarda. Tana can kan tebur.
Inna Ilo. Awa 4 saura. Daga nan zuwa 5:30 kenan. Sai in jira waya su ko? Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ni kamata ya yi in buga ma Nitel. Tunda sun ce nan da awa 2 su bugo, lokaci na tafiya. Allah ya ban wannan basira. Alo, Nitel ne da Allah? Masha Allah. To da Allah akwai wata magana. Eh? Akwai wata magana. A'a. Ni ne alƙali Kuliya. To don Allah ina buƙatar wani taimako na gaggawa daga wajenku. Yanzu wasu 'yan ta'adda suka yi aikin nasu a gidana na ta'addanci, kuma suka bar min takarda a rubuce cewa za su bugo min waya nan da awa 2, don haka ina son ku sa na'urarku ta ɗauka, ku ɗauki irin duk wajen da za a bugo min nan da awa 24, kuma a gano min daga inda aka yo min wayar, domin kuwa hakan zai taimaka wa 'yan sanda wajen gano masu laifi Na gode, ni ne alƙali Kuliya. To madalla. Eh? Alo? Eh, alƙalin Kuliya. Na ga takardarku. Na karanta. Na ji abin da kuka ce. Zan kawo shi dajin Dabuwawa. Tun na gani nan da awa ɗaya. Ba zai kai ba ma. Kuma zan yi kamar yadda kuka ce. Zan bar motata. Eh, kilomita 2. To, maganar ya ta Ummi ba. A'a. Magana in zo da 'yan sanda ma bata taso ba. Ba zan zo da su ba. Alo? Hajiya.
Mai gida, da wannan zama da ka zo kai, dan Allah dan Annabi ka kai musu mai laifin mana, ka karɓo mana 'yan mu.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Kin san shi irin wannan ilambo sai an yi tunani. Amma to ba a ƙinta mutane, an ce da ɓarawo ya ruga. Hajiya.
To mai gida, sai ka dawo.
Gashi na kawo ka inda suka ce in kawo ka. In ka buga masu, ka ce na sake ka.
Hello? Eh, ina cikin ƙoshin lafiya. Zan ba ku alƙali ko za ku gaisa.
To, gashi na kawo shi, na sake shi. Na yi abin da kuka ce, ni kuma ina tawa ‘yar. Eh? Haba, wannan ai zancen banza ne. Eh, alo? Alo?
Baba!
Ba sai maki komai ba, Ummi.
Eh, amma dai sun bani wata alewa mai daɗi ma na sha.
Eh?
Alewa.
Alewa?
Eh.
Sharrin tsawa, iska.
Yaya Ali?
Yallaɓai, na bi su iya bina, ba inda ba mu yi da mutane. Ne na tura sun samu sun sha. Na bi su, amma insha Allah yallaɓai, haƙuri za mu gansu.
Shikenan, mu tafi. Mu je, shiga mota.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An kare da barka.
Lafiya lau.
A wani lafiya?
Lafiya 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 lafiya.
Lafiya lafiya. Police.
Police. Bismillah. Yawa su ne. Lafiya dai?
Eh, na zo gudanar da wani bincike ne wanda 'yan ta'adda suka shiga gidan alƙali Kuliya suka gudanar da ta'addanci a gidansa.
To. Eh, hakika an yi haka. Kuma mutanenmu sun gama aikinsu. Kuma yanzu akwai aikin da so kaga yadda abin yake. Wato wayannan lambobin guda uku da aka yi, guda uku aka buga masa a waya a wannan lokacin da aka faɗa. Na farko wannan lamba ɗin ta gidan gwamnati ce.
Wannan kenan.
Eh, wannan ta farko. Wannan ta biyu kuma alƙalin alƙalai ne na jiha, shi ma ya buga masa waya. Wannan ta uku ita ce wadda ba mu tracing ba, amma ita ma bara zan ba ka ita. Ina zuwa. So wannan kaga ga address ɗin nashi. Tilo. Eh, sunansa Tilo. 1A Batawa Avenue.
Ok, to zan iya tafiya da shi kenan.
A wannan official document ɗin ne, sai dan baka takarda ka iya kwafa ko?
To.
Eh, bismillah, sai ka kwafa. Tilo.
Tilo.
Eh, 71A Batawa Avenue. Batawa Avenue. Yawwa. Yawwa. Shi.
Thank you.
Ba komai. Na gode. To, gode.
Sai dai a taya 'yan sanda aiki.
Amma kuma insha Allah mun gode ƙwarai, aka yi min da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Husaini ne mutanen birni, bismillah shigo. Sannu da zuwa.
Sannu sannu. Wayyo Allah na.
Ina wuni? Na gajiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
Bari in je in kawo maka ruwa.
A wallahi ba ma su kin kama akan hanya nake wallahi.
To, kana gani na ne zugun wallahi abin duniya ya dame ni. Ni dai matan nan mai tabarma ta ishe ni. Kaga da wanne zan ji? Ga rashin miji na zama gauruwa a cikin gidan nan. Ga tashin hankalin tafiya da aka yi da shi wata 3 ba amo ba labari.
Amma Salma in bani mamaki.
Kamar yaya?
A ce Malam Bawa yana kurkuku wajen wata 3 amma ki daina tunaninsa ma sai ki dinga tabarma me aka yi tabarma.
To haka zaka ce wane irin bana tambayarsa akwai wanda tafiya da malam ya shafa in banda ma wanda ya wuce ni? Ai komai ni ya doka wannan bulala ni aka yi wa.
To amma kike tambayar tabarma.
Dole in damu, na san wannan zamansa a kurkuku kaddara ce ta Allah. In Allah ya zai fito an yi an gama. Daga saukar bako da ya zame mai masifa.
Bare kwa tabarma ba za ta fito ba.
Ai kullum ni a cikin tashin hankali nake, amma zancen tabarma kaga tabarman nan ta kaba ce dole ta riga ta shiga cikin ni kaina a cikin hatsari nake tunda tabarman nan ba ta bace ba. Matar da ta kawo min ajiyar tabarma ta kakarta ce, ka san tsofaffi.
Amma wannan mata idan ta zo ki faɗa mata ba tabarmar kaba ba ko tabarmar ciyawa ce ta yi haƙuri yadda zai fito haka tabarmar kaba za ta fito. Me aka yi kaba?
Ai ni ko haka ma za ka ce. Ai ka san cewar ko kai da kake dan uwansa kuke nasa jinin ku ba wanda ya fi damuwa da kulle malam irina tunda ni ce matarsa kuma dole ni abin zai shafa ni ba wannan ne yafi dole zan yi bakin ciki, amma kaga tabarma tunda ba na bace ba ba ni da haƙƙi akan tabarma dole aka zo aka takura min ni in damu.
A ƙwarai ƙwarai. Ni fa in gaya miki ko? Labari ko tarihi yana nuna kansa. Wannan adashin da kike yi ma ki tuna fa ki gani. Lokacin da kina yin adashin nan aka zo aka ɗauki kuɗin adashin ɗungurungun malam bawan shi ya biya. Gashi na yanzu nan ƙiba kike yi kina yin haske.
Ai kai kanka ka san ni kaina ban dace da zaman ƙauye ba, kaddara ce dai ta ba da auren iyaye da aka haɗa ni da malam. Ka kalle ni da kyau ka gani, ni kuma ba ala ba ku mu samu bace samun naku shine naku.
A ya faɗa. Duk wannan mu dai mun san wannan atamfofin da wannan ƙiban na dashi ne. Mu abin da muke da buƙata da ke shi ne. Kawai ki yi mana ki taya mu addu'a yadda muke yi Allah ya fito da wannan bawan Allah. Kuma Allah ya tona asirin wannan yaro tilo. Domin a gane shi, shi wannan ya daina shan wahala.
Da haka kace ai da ya fi sauƙi.
Ni zan koma.
To,
Wayo Allah.
haka ka iya kai kuma kullum sunan wai ƙanin miji ne nan guda. Sai dai ka ɗebo dogon tsawo kamar isha ka taho. Ba kuɗin awo ba na ce fa ne.
Gaskiya Salma ba ki da dama bari dai ai yau abun alherin dai ai hada abin nan.
₦50.
₦50 ina laifi.
To, ana sanya alheri.
Akwai reshe ake da muciya na ɗaya da na biyu da kuma sakireshe shi ma na ɗaya da na biyu.
Sikirishin nan na samu labarin sa ce yana da kyau.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina son part 1, ina son kuma part 2.
To Alhaji.
Kuna ba da receipt ne?
A sai da baka leda ka sa.
To kale da to kale da.
To Alhaji.
A Alhaji Ibrahim. Alhaji Zamanu. A shekara ƙasar nan? To kai a saman danganka.
Alhaji, ga leda.
Dan dala dan taimaka mana ka dan ba mu guri na samu wani aboki na za mu dangana.
To Alhaji ba.
Kai ma kasa ɗin ka toshe?
Na za a yi na samu labarin wani kaset ne.
Ina Alhaji yanzu.
Eh.
Sakire shi da na ɗaya da na biyu to na daɗe ina samun labarinsa ni ko ban same shi ba saboda haka yasa da mullo na ga wanda kashin bana ajiye a bakin titi.
To ya kai gane na nan ko kai mota ta gani.
A'a, ni ma su wani zan sai kaset.
Na yi farin ciki da ganin ka wallahi. Kwarai da gaske. Domin fa akwai matsala a gabana da gasken gaske kuwa.
Haji Ibrahim na Tilo.
Wallahi to ya za a yi. Dama ina so in same ka, na san inda zan same ka da dami a kala na same ka a nan gurin.
Eh. Haka ne. Ko kuma ni ne na tsince ka ba?
To duk ɗaya ne dai.
To.
Da haka ba haka. Domin yanzu ina cikin wani tashi hankali. Ka san hajiya ta yaji. Na rasa inda zan yi. Ka san ko ina ji da matan nan tawa.
Yanzu ka gane kurinka.
Ne yanzu har kunya nake jin haɗu da Alhaji Idris. Kunya sa nake ji ƙwarai da gaske, amma kai yanzu na ganka dan Allah dan Annabi yanzu ni ba zan sake ka ba sai mun tafi da kai mun je gurin ta gurin iyayenta an ba su haƙuri an damun da ita dan sanin zan samu kwanciyar hankali. Amma ina so dan Allah kai wani abu, duk abin da ke gaban ka yanzu duk Allah dan Annabi ka ajiye shi in minti kaɗan ga mota ta can.
Ja kun gama?
Eh mun gama na ba gurin ko?
Sai ka bani gasar.
Dan da kai haƙuri.
Ba na sauka lafiya.
Boss, mutum ne kawo sabon.
Zuwa ga bagi. Ni Kilo, ina so ka ɗauki hoton wannan ka kuma yi iyakacin ƙoƙarinka ka fito min da wannan yaro daga hannun Alhaji na, don ina da wasu muhimman takardu da suke a hannunsa. Ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka ga ka fito min da shi. Ka sani yarinya ta Biba ta ha'ince ni, ta yaudare ni, ta zo maganin bacci na sha, bacci ya ɗauke ni, ta ɗauke cek ɗin kuɗi da muhimman takardu na Jakar Ventures ta gudu da su. Bayan ta tafi a hanyar ta shiga ta tafiya a mota ta yi accident. Zaune gari ban su kwashe kuɗin, kuma mota tana hannun jami'an tsaro, karɓo ta kuma haɗari ne, sannan ita kuma rai halinta.
Gidan Hajiya Zara'un da nake gaya ma, matar ubangidana na biyu. Insha Allahu burina ni dai ka gane ko kawai ka aure ta.
Na'am.
Kuma kada ka manta neman alƙawarin daga ₦1 zuwa naira miliyan 2, neman alƙawari duk abin da za a kashe a bikin nan ni zan ɗau nauyinsa. Saboda haka ga wannan hoto. Hotonta ne.
Wannan ko?
Eh, kada ka manta ga kuma gidan nan.
Ka ta san kowa kin wanda ya rasa.
Ƙwarai, gashi ₦1,000 ne kuɗin zance.
Madalla.
Ka bata.
Madalla.
Saboda haka ga gidan nan sai ka je. Sauran bayani kuma kai ƙoƙari ka same ni a ofis.
Bata fito ba. Ko lafiya?
Ina wuni?
Lafiya lau, ba gajiya. Hajiya tana nan?
Hajiya tana kai kawo akan ta fito ne ko kar ta fito.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya. Zai ki ana sallama da hajiya.
Wani ne na zo neman.
Wani malamin? Malam ne kawo ka? Abin da ya kawo ka shi ya kawo ni.
Me ya kawo ni, me ya kawo ka?
Zawarci da ya kawo ka shi ya kawo ni.
Matattawa? Ban sake ta ba ka sai da ka zo wurci? Akan me?
Saboda ni tsaya mun aka yi.
To, ka zo gurin matattawa? Kuna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan zuƙeƙiyar mata son kowa ƙin wanda ya rasa. Tun da an tsaya mun daga ₦1 zuwa miliyan sai na aure ta.
Dinan malam, wannan mijinta ne, auren su bai mutu ba.
Mijinta shi ne wannan ya zo?
Fita!
Eh.
Mijinta ne wannan?
Ka zo ka fita kawai.
Sai an jima.
In ba haka ba zan haɗa ka da 'yan sanda.
Sai an jima. Tashi lafiya.
A ki shiga ki je ki ga mata. Mai gidan ya dawo? To in ya zo ki ga masa na zo, kin san mun zo kwanaki da ni da abokina. Kuma an ce za a mai min da matar tawa. Na ji duk na gama sayayya ta na ajiye. Shuru na zauna a gida shuru ban ganta ba. To Allah idan mai gidan ya zo ce mun zo, ina sauraro a gida. Yau da daddare. A gaishe su. A gaishe su.
Hello? Eh. Wane ne? Eh? Na? Eh. Wane ne?
Hajiya,
Lafiya me ke faruwa?
me kike da na tsaye?
Me ke faruwa haka?
Kina nan kina aikin banza za a kai ni.
Gurin ka sa nan mai gida lafiya?
Waye waya?
Ba wanda ya yi waya gidan nan mai gida yanzu.
Yanzu da na aji kan waya.
Ba wanda ya yi waya. Wai mai gida lafiya hankalinka ne a tashe?
To abin da za a yi, a kulle komi kar kowa shigo. Zan koma daga ɗaki rufe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya na ga hankalinka a tashe? To?
Idan ba mana Rasulullahi ka raba mu asiri. Alƙur'ani Allah me kake abin nan don Allah ka raba mu asiri. Don Allah don Annabi. Ka taimaka.
Kai.
Wala ba ko aihuwa Hajiya ba ta sauka ba ma wallahi.
Tsaya mana. Ka san wani?
Na san shi.
Ka san shi ko ka san shi ba?
Na san shi wallahi. Yana ma ni na sa aka abin nan. Alƙur'ani Allah.
Tsaya. Ka sa yanzu a yi mana shi.
To.
Ka ji ko?
To.
Ji a kawo shi.
Daga nan ma sai musu waya.
Yi waya.
To.
Kai magana da su a hankula. Ka ce kana son ganin yaran.
To.
Yalla bai. Eh, sanda yake. Yaron nan yana nan? Eh, ni ne. Eh. A ai mun dan wani abubuwan da aka bincika. Ashe ba haka ba ne. Eh, yanzu ma ina tare da mahaifin shi. Eh, so eh ba komi. Da Allah sai a releasing ɗinsa a haɗa shi da wani. Eh, maza su zo su same ni na ai an gama komi. Eh, ba komi. Ba komi. Na gode.
Allah bai gashi.
Na gode. Sai an jima.
Allah ya kiyaye ka.
Saka da alheri.
Da wannan yaron rayuwarsa ta tafi, da ka ji ba daɗi.
To wannan shine magana ta ƙarshe. Kuma Tilo ya ce a gaya maka, idan har kana shiga harkokinmu za ka gamu da ɓacin rai. Kuma ɓacin ran da zai zame maka baƙin ciki. Kuma za ka jefa iyalinka da kai kanka a haɗari.
Wallahi ba zan sake ba. Alƙur'ani Allah na tuba. Wallahi ba zan sake ba. Da Allah ka yi haƙuri, yaro. Ka yi haƙuri.
Sai mu je kar ka mu je.
To. Ka yi haƙuri yaro ka ji? Da Allah.
Amma dukkan su kasa aka yi.
A ni ba sa su ba, ka san ba na gurin wallahi. Yi haƙuri.
Zo mu je kar ka. John, idan muka samu labarin an yi da kai ka faɗi wannan maganar, to ka kiyaye mu da kai.
To.
Mu je.
Da fatan dai ba wani abu da ya taɓa lafiyar ka har na sa abin da sai. Dai abin ya ɓata mai na ga tashin hankali.
To Tilo, wannan magana da kake yi, maganar ka ce ko da wahala ko babu, kai ma ka san akwai ta. Ai na sha wahala, ba karamar wahala na sha ba.
Ko?
Ai wato ba dan ma mu din mu ne ba.
Eh. Kai. Sai wato kun sha fafatawa shi.
Na ga ko lokacin da aka sako ni.
Eh.
Wannan tallan direba da ya zo ya fuske ni a mota.
Eh, bayan na yi Eh.
Na leko na ga suna bina, na leko na ga suna bina, hula ta waje na ciki.
Sun wuna wa ɗan kenan.
Kuma dan ko tsoron kada na zo wajen ka ka ganni kaca kaca.
Dama na son kenan.
Ka san wannan kayan?
Ina fa na san su? Ina fa na san su?
Wato mutanen naka.
Eh.
Alƙali da ya ga ba yadda zai yi.
Na'am.
Ya ga ya keke ta mun kaya.
Eh.
Sai ya ce to abin da za a yi a tsorace ba.
Ai ya gigi ce ne.
A tsorace yana karkarwa. To
Lokacin da na buga ma ai ka ɗaukar waya.
kayan ka sai ya yage wane ne kaza kaza ce kai ka san yadda za ka yi.
Haka ne.
To a kawo ma ya ce je ka kawo. Almarin naka sai ya je ɗauko wannan. Tsoron kada da zo ka cika cika hana shi yasa shi ne ya ɗauko wannan kayan yawa.
To, ai wato Alhaji wato kamar yadda na riga na fahimta yana bala'i sa ɗan nan tasa.
Akwai wani abu.
To,
Hausa suka ce wani gudu ba hanzari ba.
haka ne.
Tilo, ina so ka san makaho bai san ana ganin sa ba sai ka taka shi.
Saboda haka Alhaji Jato, ina mai tabbatar ma da cewa ya zama wajibi mu ɗau mataki akan shi wannan alƙalin. Da fatan ka gane.
Ya da
Kai? Lafiya ne? Wa ba ku gidan shigo gidan mu? Eh? Ka san ko ni waye kuwa? Kai, ka, wannan ɗan sanda.
Na ga
Kai, kamar ka.
Tashi. Wannan tafi da shi.
Okay, sir. Tashi.
Ka cika surutu.
Ina?
Ka cika wani abin nan. Ba mu tafi da shi.
Ke mana.